Wai jama'a, kun lura ko a Kannywood ɗin jahilan ciki ake tsincewa ake ba tallan Tinubu? Jama'a, kun kula ko jahilan ake ba ku tallan Tinubu? Na ji wata jahila ma jiya ta fito, ita ma tana so a ta yi trending don an daina kallon ta ne take so ta yi trending. Wai akwai tsaro mana, ku duba can ana yaƙi, can ana kewa ga ke jahila ce, ke daƙiƙiya ce. Me yasa ke daƙiƙiya ce jahila da baki san tsakanin insecurity da yaƙi ba? Baki san tsakanin yaƙi da kuma matsalar insecurity ba? Wani ku je mana. Wallahi jahilan tuni sai yanzu ma na fuskanta jahilan ake kwashewa ake ba tallan Tinubu. Saboda ba za a zo a tunkari Sarki Ali Nuhu da maganar tallan Tinubu ba, shi da aka ba mukami. Jahilai, ku ba ku, an mai da ku daƙiƙai ma jahilai, ku ba ku gane ba. Yanzu Ali Nuhu an ba shi mukami amma ya ƙi fitowa ya tallan Tinubu saboda ya san me yake, sun san ya san me yake yi. Amma wai irin wancan, wai wancan mai comedy mai kai, gaskiya jahilci ma bai yi ba. Allah ya shirya ku.
Jama'a, wai dan na ce jahilan Kannywood daƙiƙan ake ba, wanda ba su je makaranta ba su ake ba tallan Tinubu, shikenan ake jin haushi na. Inna lillahi. To ba jahilan ba ne ku? Dai ba wanda zai tallata Tinubu a wannan kadamin da ake ciki sai jahili daƙiƙi wanda bai san me yake yi ba, shine kawai zai tallata Tinubu. Allah ya shirye ku, ku koma makaranta. Wallahi ba ku da jahilai cikin kanku, dusa ne kawai a cikin kanku. Na faɗa na ƙara, jahilai ne ku, daƙiƙai ne, kuma ku ake amfani da jahilcin ku ake ba ku tallan Tinubu.
Jama'a, kun ji wata sabuwa kuma in ji ɗan caca. Wai ya faɗa dole ɗan Kannywood da zai fito ya tallata Tinubu. Kun ji abin da wannan matar ta faɗa. Wai in ba haka ba, ba zai arziki. To ke wannan mata, in dai haka ne, ke ba za ki taɓa yin arziki ba a rayuwarki. Tun ina ƴar ƙaramar yarinya nake kallon ki a sangaya, tun ana sa mana wando da riga muke kallon ki a sangaya, amma har yanzu baki arzikin da kin fi ƙarfin 50,000. Har yanzu 50,000 sha'awa take baki, tunda 50,000 ake baku a tafiyar taku. Ai ke ba za ki taɓa yin arziki ba. Tun muna 'yan yara muke kallon ki, gashi yanzu mu mun girma mun yi kuɗi. Mun girma mun fi ƙarfin 50,000, mun girma mun fi ƙarfin 50,000, za mu iya ɗaukan 50,000 mu kyautar da ita. Ba tare da kai za mu iya ɗaukan 200,000, 300,000 mu kyautar da ita ba tare da mun ji jikin mu yayi rawa ba, amma ke har yanzu 50,000 ɗin sha'awa take. To ba ki taɓa arziki a rayuwarki ba. Ba za ki taɓa ci gaba a rayuwarki ba, haka za ki zauna.
Wai ni kan 'yan Kannywood dan Allah ba su da wani mai faɗa a jini? Like ba su da wani mutum guda ɗaya wanda in yi magana za su ji irin, like za su bi maganan shi? Abin yana yin yawa ba kuna ganin muna fitowa muna madda martani a social media, wallahi wata rana duka za mu samu ku. Kuna ganin abin wasa ne ko? Kin fito kina wani akwai tsaro, dubi is ke Allah ya Ubangiji, wannan matar ta fito ta ce akwai tsaro a Najeriya, zuzutawa muke. Ya Allah, ka haɗa ta da masifa da bala'in 'yan bandit. Allah, ka haɗa ta da masifa da bala'in 'yan kidnapping. Allah, ko kuma ka haɗa na wani nata. Allah ma ka haɗa ta da shi, tunda wani nata bai yi komai ba. Allah, ka haɗa ta da masifa sai ta tabbatar da akwai tsaro. Mu da muke fita ƙasashen waje, uban wa a gidan uban wa kike fita ƙasashen waje da kenan shekaru aru aru da suka wuce, amma yanzu ko baki da kuɗin da zaki ƙetara ko nan da Egypt, wanda in kika je a can ma kika baki da ko sisi, yanzu ta ƙare miki, shine kika kina aran bakin yan arewa kina ci musu albasa, kina akwai tsaro. Allah haɗa ki da
Wallahi jam'iyyar APC inda ta san baƙin jinin da 'yan fim suke ƙara mata, ba za ta ba su talla ba. Tinubu, in ka san baƙin jinin da Rara yake sa wa 'yan arewa suka yi ƙara tsananka, wallahi ba za ka ja Rara a jiki ba, za ka ba shi tallanka ba. Saboda ba abin da yake sai dai yana ƙara wa 'yan arewa ciwo, sai yana ƙara musu tsananka. Wallahi ba za mu ɓoye maka ba, Bola Tinubu, mun tsane ka. Mun tsane ka, mu 'yan arewa ba ma son ka, kuma ba za mu zaɓe ka ba. Za ku zo kuna nuna mana titi, uban me za mu yi da titi? Mun gaya muku titi muke so ne? Aikin banza, aikin wofi. Wai kun zo kuna an sa rodi an yi meme. Titi me za mu yi da titi? Mu fa ba wani abu muka roƙa ba fa talakawa. Abin da muke so kai a bar mu mu rayu. A bar mu mu rayu, ko da za mu nemi abincin da wuya, mu nemi ruwan sha da wuya, amma a bar mana rayuwar mu. Ba a ba mu ci ba, ba a ba mu sha ba, kuma rayuwar mu ma ana bin mu ana ƙwace.
Da wani ke magana ba zan fara faɗa da lakanin ba, da kanki zaki faɗa abinki.
Bokararriya?
Me bokara
Shugabar bokararru. Social issues, ba sani zan faɗi shi da Hausa ba?
Matsalolin mutane, al'umma, matsalolin gari.
Sai na ga cewa sai an tashi an bokare kafin za a saurare ka a canja.
A canza. Da farko, wace ce ke tun daga suna?
To, yadda aka sani dai bokararriya ce, but ainihin sunana Lubna Sale Michika.
Na taso a Adamawa State, ni 'yar Adamawa ce.
Ke Bafulatana ce?
Eh? Rabi Michika, rabi Bafulatana.
Bafulatana, eh.
Saboda ka san Michika ai ba Fulani bane.
Eh, sun haɗu, eh.
A haɗe suke. So na taso a Adamawa, na yi karatu na a can, nursery, primary school da secondary school, sai na yi aure bayan secondary school. Yeah.
Kar ki ce mun abokan nan kina da aure.
Eh, ƙwarai da gaske.
Auren ki ya rayuwar aure take?
Rayuwar aure, ka san in kai aure da wuri, so zai zama na kawai a cikin auren ne kake koyan auren gaba ki ɗaya. Tunda ai ba wai an koya maka ba ne a gida. Kawai dai ka san za ka yi aure. So komai a cikin auren, a rayuwar aure ka koya. Rayuwar aure ba zan ce abu ne mai sauƙi ba gaskiya, musamman in ka yi shi da ƙuruciya. Saboda za ka yi ta making mistakes daban-daban, za ka rinka kuskure daban-daban. To ni da na yi aure a lokacin ina ƙoƙarin in fahimci ma menene auren.
Da farko.
Eh, da farko ina ƙoƙarin in fahimci ya menene ni ma as mace, kuma menene manufan ka zama matan wani. What a wife means. Kafin na fahimci ma menene aure, gaskiya wataƙila sai da na haifi yaro na na ƙarshe.
Na ƙarshe sannan.
Sai na fahimci ainihin me aure yake nufi. To a lokacin kuma sai na ga ba wai na ga kaman cewa aure was not for me, no, but a lokacin sai na fara tunanin, okay, to yanzu na fahimta na yi aure, okay, this is my life, wannan ne rayuwa na yanzu, amma shine kaɗai abin da nake so? Sai na fahimci cewa ba iyakacin abin da nake so ba ne ba, ina so in yi wani abu daban.
Daban.
To a lokacin ne sai na nemi komawa makaranta.
Sai kika je kai mass communication.
Eh.
Ah, mijinki. Oh, a taƙaice wane irin kike kallo, mutum kike kallo a gabanki?
Gaskiya shi mutum ne wanda ni da shi ba ɗaya ba ne ba muke gaskiya. Shi yana nan mutum ne wanda yake son keɓewa, ba mai son hayaniya ba ne ba. Yana da fara'a da dariya da mutane da wasa da mutane da kyautatawa mutane. Gaskiya mutum ne mai kyautatawa mutane. Ni kuma on the other hand, abin da zan ce muka yi muke da shi in common shine kyautatawa mutane. Muna da son mu ga mun taimaka, mun yi kyauta ma mutane, amma kuma ni ina da surutu.
Kyautata. Kuma ga aikin jarida an karanta.
Ga aikin jarida, bai so ba ai da zan yi jarida, ya ce mun na yi.
Ya ce dama lafiyar kura ke ce.
Infotech, Sai na ce mishi ai ni ga abin da nake so. To shi bai son hayaniya, bai son damuwa. Ni ba wai ina son damuwa ba ne ba, amma gaskiya ina da, I'm very social, ina son irin abu da a haɗu da mutane, a yi surutu, a yi mimi.
Hulɗa da mutane.
Shi baya son tashin hankali, baya son damuwa.
Wani irin mutum ne babanki, ya wace irin rawa ya taka a rayuwarki a matsayin shi na tsohon gwamna, kuma wanda yake da 'ya'ya? Ku nawa ya haifa a gida, matan shi nawa kuna?
Babana mata huɗu yayi, kuma kowace mace yarenta daban. Matarsa ta farko Kanuriya ce, yar Maiduguri, ta biyun Bafulatana ce, sannan na ukun Shuwa, sannan mama na yar Algeria ce, su huɗu. Sannan mu ya haife mu mu kwata-kwata 38.
Da takwas.
Eh, ‘ya'ya mata 21, sai ko 19 ne maza ko nawa?
Maza, eh.
Eh, so shi irin wani irin mutum ne gaskiya wanda ni har yau in na duba sai in ce to ni rayuwan babana ma kamar ya zo ya yi rayuwan shi mana ne ma kowa da kowa but him. Saboda gaskiya mutum ne wanda cause irin wani abin da nake gani traces din a mijina kenan. Lokacin farkon ma da na aure, akwai wani point inda na ma yi na ce my husband reminds me of my dad.
Oh, yana da wasu nagarta irin na babanki.
Yana da wasu irin na babana.
Oh, interesting.
Irin abu komai familin shi baya wasa da shi haka babanmu, don gaskiya shi he was a politician, dan siyasa ne, amma ya yi retire da wuri saboda familin shi. Don akwai wani lokaci da an bashi appointment sai ce ba zai karɓa ba saboda shi, zan ce shi ya ma yi raising din mu gaskiya. He was more involved a rayuwar mu than iyayenmu mata.
Shi ya raising. Mata. 38.
38.
Ni ina ga muna da yawa, baban mu ya haifi 32 a rayuwar shi.
A 38 in ma ba mu kaɗai ba, har da 'ya'yan 'yan uwa ma a gidan.
A gidan, oh, ya haɗa wasu.
Ya riƙe 'ya'yan mutane.
Wow, shi guda nawa ya haifa?
Shi 38 ya haifa.
Wato ƙarin nashi ta takwas, akwai kuma wasu.
Ai ya riƙe 'ya'ya da yawa.
Gidan ku bataliya ne.
Bataliya, in ka zo gidanmu kaman ko da yamma a lokacin da ake ciki, zaka ɗauka ka zo kaman wani makaranta ne, playground na makaranta. Saboda an fito.
Ya rayuwa take a lokacin? Na daɗi da wahala, talauci ko rashin shi ko samu a gida?
Gaskiya ni kan ban san wannan ba, dan da muka tashi ni na taso na ga akwai komai. Kuma ni da na taso akwai lokacin da na ba da labari sai ake ta cewa ke babanki a gida kawai yake kullum, na ce babanmu na zanne, muna so mu fita da sauransu. Ni da na tashi ma a gida, banda siyasa da na san yake yi, ya yi ritaya da wuri. So a gida ni na san shi, ban taba tashi na ga babanmu ya tafi office.
Wai za shi aiki.
Eh, ya je aiki ba. So eh, mun zanna a gida, na ga babanmu rayuwar shi na tare da mu.
Wannan hakila.
Zai zanna da safe kamar da ka zanna nan, za mu shiga bus na makaranta, muna da school bus a gidanmu. Sai ya tabbata mun tafi makaranta, ya ba mu kuɗin break, ya raba mana pencils da takardu da waya, office ɗin shi cike yake da katon katon da takardu.
Kuma ya zanna ya yi tarbiyantar da mu, wankan tsarki suwaye duk shi yake koya mana. Maman iyayenmu mata ma, zan ce gaskiya ba wai wani abu suka babanmu dai, ni na fi ganin babana mu a rayuwa na.
Kanshi. Shi Mai gida ne.
Eh, so sai da na aure mijina sai na ga yana da irin wa'annan abubuwan, dan ko asibiti zan je zai bar abin da yake kai ni asibiti, ko haifuwa ne yana tare.
So halinsa ya taimaka wurin baki bokare mai ba.
Ai bokarewa ba wai ka ƙi auren ba ne ko ka ƙi, kan dai ka yadda kawai a zalunce ka ne.
A Zalunce ka. Lubuna, ina son ni in san ke kanki wace ce. Kin ce Sale Michika, babanki tsohon gwamna ne?
Eh, ya yi governor lokacin Babangida ba?
Lokacin.
Shine first civilian governor na Adamawa State.
Wace shekara aka haife ki?
1984, 14th August.
14 ga watan Agusta.
Eh, shekaru na yanzu 42 kenan zan shiga.
Da biyu. Wow. Amma to duk wanda ya ci karo da ke a yanzu da muke tattauna ne ya ga kin kashe ɗauri kamar da ake cewa turai a turai ka gaskiya.
Yawwa, na turai ka gaskiya.
Eh, to wannan ɗaurin.